Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Amfanin Fitila wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Mai sauraro, bari mu dan waiwaya baya kaɗan. Ya ɗaya tilo a wurin Alhaji Umar Babagana, sai sharara gudu take yi akan titi cikin wata dunkulalliyar motar ta sabuwa kar kuma yar yayi a wancan lokacin, ƙirar 207, domin irin gudun fanfalakin da take yi tamkar ita kaɗai ce akan titin. Cike da rawar kai da fasgar numfashi tana kumbura hanci tare da jin kanta ita ɗin wata aba ce mai muhimmancin da dole na yi haƙuri da dukkan wani kalar farar da ta dama. Duk inda ta wuce sai an kai kallo gare ta cikin firgici saboda yadda take wucewa tamkar walƙiya ta gifta akan bala'in gudun da take yi, wanda shine janyo mata surutan mutane da zantuka munana kala-kala, yayin da wasu da yawa suke yi mata fatan haɗuwa da ɓacin rana kamar yadda take ɓata wasu ranakunsu cikin izza da gadara, saboda sanin wacece ita da aika-aikar da take yi a garin, kuma ba tare da an ɗaukar mata wani ƙwaƙƙwaran matakin kirki ba. Sai dai wanda aka cuta shi aka cuta, saboda matsayin da ubanta ya taka wanda yasa take yi wa kowa kallon ƙasƙancin bawa a wurinta. Mai sauraro, shin wace ce wannan mai ɗanyen kan? Basma Umar Babagana shine asalin sunanta, haifaffiya kuma 'yar asalin jihar Maiduguri. Kanuriya ta jini ɓangaren uwa da uba, wacce ta taso cikin kulawa da gata, kasancewarta ya ɗaya tilo ga iyayen nata biyu, Alhaji Umar Babagana da mahaifiyarta Hajiya Fatu. Umar Dollars shine lakanin da mafi rinjayen mutane suke kiran mahaifinta da shi saboda tarin dukiyar da Allah ya azurta shi da shi. Saboda tarin dukiyar da Allah ya azurta shi da ita, wacce ya zamo zakaran gwajin dafi a dalilinta. Domin ko a cikin family ɗinsu na Ɗangule shine zakara, wanda kai tsaye za a kira shi da yayi wa kowa fintinkau saboda zaman su masu ƙaramin ƙarfi tun tushensu na asali. Saɓanin shi da Allah ya yi masa nasibi, ya mallaka masa tarin dukiyar da shi kansa bai san adadinta ba, wacce ya samu ta hanyar babban kasuwancin Kanuri, wato sayar da turaruka kala-kala. Har ya zama wani a cikinta kafin ya fantsama ya shiga siyasa gadan-gadan. Tun yana tatata a cikin tafiyar sannan hankali har zakaransa ya yi cara, ya samu nasarar ɗale kujerar mataimakin gwamnan Borno, sannan ya koma fafutukar neman shugabancin jihar. Allah bai nufa ya samu ba, tsawon lokacin bai daina neman sa'a ba, saboda tunanin zai iya dacen samu a wata damar idan ya ci gaba da gwada sa'arsa. Umar Babagana su uku ne kacal a wurin mahaifiyarsu, saɓanin mahaifinsu da yake da tarin 'ya'ya sama da 10 tare da sauran matansa biyu, waɗanda ya rayuwa da su kafin ya kwanta dama. Sannan daga baya ita ma mahaifiyarsu Babagana ɗin ta bi bayansa tun yana da ƙananan shekaru. A hannun matan babansu suka tashi kafin yayarsu da suke ciki ɗaya ita ma ta rasu yayin haihuwa. Aka bar su su biyu kacal a fakon gidansu suna shan wahala a hannun matan gidan da sauran 'ya'yan gidan da suka girme su kafin su samu damar mallakar kansu har su kai munzalin aure. Yayan Baba Gana mai suna Abubakar shi ya fara yin aure, tsawon shekara 5 bai samu haihuwa ba. Hakan ya sa ya nemi riƙon ɗan da yayarsu Jamila ta haifa wanda ta rasu a wurin haihuwarsa ba tare da ta shura ba. Babu musu mahaifinsa ya damƙa masa shi bisa amana hannu da hannu saboda akwai fahimtar juna sosai tsakaninsu tun kafin auren yayarsa da mahaifin yaron. Sadam Ahalan shi ne ɗan da Jamila ta haifa wanda riƙonsa ya dawo hannun kawunsa Abubakar kafin shi ma ya fara tara nasa iyalin. Umar Babagana Dollars mai zafin nema ne, hakan ya hana shi samun nutsuwar aure da wuri saboda fafutukar neman kwabansa da yake domin ya koma sisi. A gefe ɗaya kuma ya tsayu kai da fata akan jajircewa da karatunsa cikin ƙarfin hali da ƙarfin zuciya domin bai samu damar bi ta kan lamarin mata ba har sai da ya tsayu da duga-digansa. A lokacin da kasuwa ta buɗa masa kuma ya samu nasarar haɗe digirinsa guda biyu a jere, sannan yayansa Abubakar ya matsa masa da zancen aure, saboda fahimtar shi babu sabgar mata a gabansa, ballantana ya yi auren ko don kariyar mutuncinsa da nasu, domin a shekarun da yake ciki a lokacin shi ma ya dace a ce ya ajiye nasa iyalin, saboda Allah ya yi masa liɗafin da dukkan abin da ya taɓa sai ya yi albarka. Hakan ya sa bai Musa ba ya fara neman aure gadan-gadan. Kuma ba ja dogon lokaci ba aka yi aurensa da Falmata, wato mahaifiyar Basma. Amma zamansa gogaggen ɗan boko ya ƙi barinsa su haihu da wuri, don sai da matarsa Falmata ta yi shekaru 3 a gidansa kafin ta samu cikin Basma. Zuwa lokacin arzikinsa ya fara zama da ƙafafuwansa, ya sauke faralin zuwa Makka tare da yayansa Abubakar saboda akwai fahimtar juna sosai a tsakaninsu kafin saɓanin da ya ratsa ya tarwatsa kyakkyawar alaƙarsu. Cikin Falmata ya sha tarairaya sosai a wurin Baba Gana saboda har 'yan aiki biyu ya nemo mata don kawai ta zauna ta huta ta kula da kanta, ba ta aikin komai sai ci da kwanciya. A gefe ɗaya kuma kula da tattalin mai gidanta.
Wanda bai cika zama ba saboda yawan harƙallarsa, amma hakan bai hana shi bata kulawa ba, domin ko tare mai ƙarfi ta yi a waya ko a gabansa idan yana gidan sai ya ce da ita lafiya, me ke miki ciwo ko kuma me kike so. Allah mai nasa ikon da ya fi na kowa tsari. Da lokacin haihuwar ya zo aka haifo yaron babu rai, domin ko kwana bai yi ba Allah ya karɓi kayansa. Baba Gana ya shiga damuwa sosai akan rashin yaron da suka yi, saboda ya ƙwallafa ransa sosai akan samun abin cikin, musamman da ya zamana mutum ne shi ma abocin son yara. Duk da a nasa tsarin baya son tara yara da yawa a gidansa. Bayan shekara 2 suka sake samun wani cikin, kuma a lokacin harkokin samun sa duka suka buɗe ta ko'ina, sai alkhairai ke shigo shi. Da hakan ya tallafa wa yayansa ya fara nasa kasuwancin. Sai dai shi kafar hannunsa ko kaɗan bai yana so ba, saboda hidimar 'ya'ya da yawan auren da yake yi ya hana shi zama abin da Baba Gana yake muradin ya kasance. Domin a lokacin matansa uku cir, kuma kowaccensa haihuwa take yi tamkar gasa. A gefe ɗaya kuma karatun Sadam ya yi masa tsaye akan komai nasa, saboda shi Baba Gana bai damu da Sadam ba, harkar gabansa kawai yake yi. Hakan ya janyo shi ma Sadam ɗin ya fi ji da alhajinsa wato kawunsa Abubakar fiye da komai da kowa nasa a duniya. Amma Baba Gana babu wata jituwa tsakaninsu, ballantana jin ƙai yayi tasiri irin ɗan yaya da ƙanin uwa. Saboda fahimtar bai damu da sha'aninsa ba, shi ma ya kame kansa da zuwa kusa da shi ko neman wani abu a hannunsa. Gaisuwa ma da ƙyar yake amsa masa kamar baya so ko kuma wanda aka yi wa dole. Ana haka wata tafiya ta taso wa Baba Gana akan harkar kasuwancinsa, ga cikin Falmata ya tsufa ko yaushe za ta iya haihuwa. Dole ya haɗa mata kayanta suka lula Dubai, domin ba zai iya tsallake ƙasa ya bar ta a halin da take ciki ba. Kamar yadda tafiyar ta zamar masa dole ba zai iya fasa ta ba. Alhaji Abubakar ya so ya bar ta a gida ya je ya dawo, amma ya kafe akan kafarsa kafar matarsa Falmata. Alhaji Abubakar ba dan ya so ba, Baba Gana ya kwashi matarsa suka keta hazo tare da cikinta da yake ji a ransa tamkar su kaɗai ne gare shi a duniya. Satinsa ɗaya a Dubai naƙuda ta taso wa Falmata gadan-gadan. A gurguje ya kai ta asibiti cikin tashin hankali da tsoron kada a sake rasa abin cikin a wannan karan, don ya riga da ya saka wa cikin babban buri akan zai same shi. Cikin nasara aka haifo masa santaleliyar yarinya faratas masha Allah, ya yi farin ciki sosai tamkar an ba shi rabin duniya. Dan baki ba zai iya kwatanta irin gatanci da kalolin tarairayan da Falmata da ‘yarta suka sha a lokacin ba, domin wuri ya samu ya baje a Dubai ya kasa komawa gida. Sai kira ya yi ya sanar da su haihuwar da sunan bebinsa Basma. Amma farin cikin samun bebin ya saka su shimfiɗe ƙafafuwarsa a ƙasar Dubai suna ta rainon jaririyarsu. Fita ma sai ta kama dole yake yi, kullum yana ɗauke da ita a hannunsa. Goyo ma wani lokacin shine yake yi mata, yayi ta jijjiga ta idan tana kuka. Falmata ba ta da aikin komai banda aikin shayar da ita idan ta buƙaci abincinta. Saboda ko kashi idan ta yi baya ƙyama da kansa yake wanke mata. Tun bai iya ba har ya ƙware saboda Basma jajir take yi tamkar jinin Larabawa. Dan kyawun gida ta kwashe tsakanin dangin uwa da uba, ga kuma wada mai kyau da ta samu, kullum ƙara zama bulbul take yi tamkar ɗiyar Turawa. Domin canjin yanayi ya sa daga ita har mahaifiyarta Falmata suka koma tamkar wasu jajayen halitta akan murjewar da jikinsu yayi. Kasancewar Falmata kyakkyawar gaske ce irin ta gaban mota, kuma farar mace ce jinin Kanurai dangin Shuwa Arab. Sai da suka kwashe tsawon watanni 3 a Dubai sannan suka dawo gida. Ko shi a sanadin matsin lambar da Alhaji Abubakar yake yi masa ne ta cikin waya, saboda kasuwancinsa da ya bari a hannun yaransa suna yin abin da suka ga dama. Sannan danginsu har an fara tsegumin daɗewarsu, sannan ita kanta Falmata danginta suna so su ga abin da ta samu. Surutu ya sa ya tattaro kayansa ya dawo gida, amma ba dan yana so ba ake zuwa ganin Basma, don akan hakan har fita sai da ya rage idan ba wacce ta kama masa dolen dole ba. Saboda shi a san ransa ya fi so ya zauna kullum a gida yana nanike da ‘yarsa da matarsa. Falmata ma da ƙyar ya bar ta je gidansu ta wuni, amma waya kan waya akan ya Basmansa take, me take yi, an bata mamanta ta sha ta ƙoshi, domin a ransa yana jin kamar babu mai son ‘ya'yansa fiye da yadda yake jin betinsa a ransa. Gidan yayansa Abubakar kam zuwa suka yi ganinta da kansu saboda fahimtar bai da niyyar kawo musu ita su ganta duk da ɗokin da suke yi kuwa. Duba da yadda yake yawan zuwa gidan, amma ya hana Falmata ta je ko ina ballantana su ga betin da yake cika musu kunne da zancenta a duk lokacin da ya je. Ranar da suka zo da ƙyar Sadam ya amince ya biyo su.
Duk da cewa yana buƙatar ganinta tun a lokacin da ya ji saƙon zuwanta duniya, amma tsoron Baba Gana da halin koyin kular da yake yi masa yasa baya son zuwa gidan. Falmata mace ce mai sakin fuska faram-faram, hakan yasa ta tarbe su da fara'arta suna murnar ganin juna. Amma a cikin so duk wanda ya kyalla idanuwansa akan Basma sai ya ce masha Allah, saboda kyawunta har fusgar zuciya yake yi, ga ta bulbul kuma faratas da ita gwanin ban sha'awa. Uwar gidan Alhaji Abubakar, Hajiya Mariya, ta kalli sauran yaran da suka zo, sannan ta kalli ƙofar shigowa falon tana cewa, "Ni kam ina Sadam ne, ko ya koma gida ne?" Wani yaro a cikin yaransu da suka zo da shi ya miƙe yana murmushi, ya zo gaban mahaifiyarsa ya riƙe hannunsa yana cewa, "Umma, ba ni ita na kai wa yaya Sadam, sai yanzu na tuna ya ce na karɓo masa ita ya ganta." Falmata tana dariya ta ce, "Oh Allah, Sadam fa yana so ya mayar da kansa wani babba tsakanin ƙarfi da yaji, yanzu shine ya tsaya a waje ya ƙi shigowa cikin gidan kamar wani bare." Ta karɓo Basma ta miƙa wa yaron tana masa murmushi. "Oya, je ka kai masa ya ganta, tunda ni ba zai zo ya gaishe ni ba." Yaron ya karɓe ta yana murna. Ya fice harabar gidan rungume da ita yana nishi saboda nauyin da ta yi masa. Ya tarar da Sadam zaune akan bencin mai gadin gidan suna hira. Hango baby Basma a hannunsa ya yi saurin miƙewa ya nufo yaron cike da murna. Bakinsa a washe ya karɓe ta cike da farin ciki. Ya sunkuya ya kai mata kiss a goshi. Ita ma ta wangale masa baki tana dariya tamkar yana yi mata wasa. Faruwar hakan ya yi daidai da dawowar Baba Gana, wanda mai gadinsa ya buɗe wa ƙaton gate ɗin gidan ya shigo ransa a ɓace, idanuwansa a kan Sadam da ke ɗauke da Basma a tsakiyar filin gidan, yana yi mata wasa tana wangala dariya. Cike da ƙunar zuciya ya yi fakin a fusace ya fito yana cewa, "Kai wani irin yaro ne? Waye ce ka fito da ita a nan ɗin? Baka da hankali ne da zaka fito da ita iska yana hura ta a banza, ka je ka janyo mata wani ciwon, mu kuma ka saka mu a masifa?" Yana isa wurin ya karɓe ta a hannunsa ya yi cikin gidan yana ta faman faɗa. Sadam da yaron da ya kawo Basma suka bi bayansa da kallo. Haushi ya sa ya bar gidan yana kuka saboda baƙin cikin abin da kawun nasa ya yi masa, tare da cin alwashin ba zai sake zuwa gidan ba. Duk da a cikin zuciyarsa yana so ya dinga zuwa ganinta saboda ta burge shi sosai kuma ta shiga ransa tun a ganin farko da ya yi mata. Da haka rayuwa ta ci gaba da shurawa kamar yadda kullum arzikin Baba Gana yake ƙara yin gaba, domin ya fantsama ya shiga siyasa gadan-gadan har ya samu muƙamin ciyaman bayan kalolin alkhairan da yake samu a sanadin siyasar. Saboda kwangilolin da yake kutsa kansa ya samu, kuma Allah ya ƙara buɗa masa, hakan ya sa ya tamfatsa wani ƙatoton gida a GRA a Damboa Road. Unguwar da sai ka sha gishiri kake raɓarta ballantana ka shige ta. Tsohon gidansa kuma ya bar wa Alhaji Abubakar ya dawo ciki da iyalansa. Hakan ne ya tunzura 'yan uwansa da suka haɗa uba ɗaya saboda ganin ya samu arziki, amma da ya ba su sai ɗan uwansa kaɗai ke ci, domin tuni ya ɗauke kansa gare su, ya daina bi ta kansu, ballantana ya shiga wasu sabgogi idan sun taso. Haka ma ficikarsa baya iya ba su saboda tunanin zaluncin da suka yi musu lokacin da suna gida ɗaya. Ko kaɗan bai damu da zumunci da su ba, sai ya kwashe shekara bai nemi ɗayansu ba. Haka matarsa Falmata ya hana ta shiga danginsa. Ko da cikin iyalin Alhaji Abubakar bai lamunci ta yi doguwar hulɗa da su ba, ‘yarsa ma baya bari ta je ko ina, sai dai su idan sun so zumuncin da su. Za su zo da kansu a gaisa. Alhaji Abubakar ya sha nuna masa wannan raba ɗaya biyun da yake yi babu kyawu ya daina. Amma ya ƙi bari, ballantana a yi tunanin zai gyara, saboda ya riga da ya tsara rayuwarsa tafiya cikin tsarin kai da kai, domin hakan yake ganin ya fi masa kwanciyar hankali akan ya ɗebo wa kansa abin da zai dame shi. Dalilin da ya sa Basma bata saba da kowa ba kenan, daga shi sai mahaifiyarta Falmata, don ko Falmata baya barin ta shiga danginta, kuma baya bari a kai ‘yarsa wurin kowa, matuƙar ba zuwa ne ɗan lokaci su dawo gida ba, amma dai bai yarda a kai ta wani gida ko da sunan wani ba, hatta da gidan Alhaji Abubakar kuwa ba a taɓa kai ta ita kaɗai ta yi awa 2 ba, domin ƙafarsu ƙafarta ko ta so a barta a cikin yaran gidan baya bari. Da haka rayuwa ta ci gaba da shurawa har Basma ta isa shiga makaranta. Kai tsaye ya jefa ta Capital School, sannan ya ware mota sukutun da guda wacce direba zai dinga kai ta yana ɗauko ta. Amma ko shekara ba a rufa ba ya canja mata direbobi sun fi biyar. Kuma dukkaninsu akan dalili ɗaya yake korarsu, domin muddin suka ɓata mata rai wa'adin aikinsu ya zo ƙarshe, saboda abu kaɗan ke sawa ya kore su matuƙar ta yi ƙorafi akan wani abin da suka yi mata da gangan ko a cikin rashin sani. Haka ta taso sangartacciya, babu kwaɓa ballantana a yi mata faɗa ko zancen duka ya taso. Falmata ma idan ta yi mata faɗa ya dawo ta sanar da shi, ranar gaba ɗaya ba za a gano kansa ba, sai ta yi da ƙyar kafin ta shawo kansa ya sako daga dokin fushin da ya haye akan ta ɓata wa Basma rai.
Saboda shi ko ƙuda ba a san ransa yake taɓa masa jikin Basma ba. Tana da shekara 7 a duniya, amma kuma har lokacin Falmata ko ɓatan wata bata sake yi ba. Sun yi yawon asibiti kala-kala har na ƙasashen ƙetare akan matsalarta, amma shiru har lokacin babu alamun samun wani cikin. Zance ɗaya ne ake faɗa musu, lafiyar ta ƙalau, haihuwar ce kawai ta yi nisa. Kasancewarsa mai son 'ya'ya, ya ɗauki kula da tattalinsa duka ya ɗora a kan Basma, wacce yake ji tamkar ya yi mata numfashi gudun ta yi wahalar fitar da shi akan tsabar yadda yake ji da ita tamkar bugun numfashinsa. Kwatsam Falmata ta samu ciki, farin ciki kamar an masa bishara da gidan aljanna. Daga shi har ita da betinsa Basma sai ɗaukin zuwan sabon bebi suke yi. ‘Yan uwa da abokan arziki ma sun taya su murna, saboda a lokacin Basma tana da shekaru 8 a duniya. Falmata ta ga gata ita da ɗan cikinta a wurinsa da ‘yan uwa makusanta. Tsabar zumuɗi har da scanning ya sa aka yi mata ya ga bebin, kuma aka tabbatar masa da cewa ɗa namiji za ta haifa. Hakan ya ƙara musu farin ciki, aka shiga tsare-tsaren shagulgulan da za a yi idan ta haihu. Da lokacin haihuwar ya kama, farin cikin su juyewa ya zuwa bakin ciki sakamakon mutuwar Falmata da abin da ke cikinta ta zamo musu babban rashin da ba za su manta da tarihinta ba. Baba Gana hauka ne kawai bai yi ba a lokacin, amma gaba ɗaya sai da ya zauce tamkar zai rasa hankalinsa. Basma ma saboda kuka har sumewa ta dinga yi, domin idan ta fara kururuwar kiran amminta, duk wanda ke wurin sai tausayinta ya saka shi zubar da ƙwalla saboda tsananin soyayya irin ta ‘ya da uwa. Duk da ta fi shakuwa sosai da mahaifinta fiye da ita, amma rashinta ya sa an rasa gano kanta daga ita har Baba Gana, domin sai da aka tashi tsaye da yi musu addu'o'in dangana sannan aka samu kan Baba Gana Umar ya dawo nutsuwarsa, kuma ya rage ɗimautar da ya shiga sanadin mutuwar Falmata. Saboda duk lokacin da ya kalli Basma sai ya yi kukan zaman ta marainiya, domin ya san wahalar da ya sha a sanadin maraicin, duk da yana ji a ransa kaf duniyarsa babu kamar ta a wurinsa. Kuma zai mata gatan da ko 'ya'ya 10 ba za su samu irinsa ba a wurin iyayensu. Allah mai kyauta da ƙari, a lokacin kuma aka yi zaɓe ya samu nasarar hayewa kujerar mataimakin gwamnan Borno. Farin ciki da kuka suka haɗe masa wuri ɗaya don ya so Falmata ta rayu a cikin arziki kamar yadda suka tsara rayuwarsa tun farko. Sai dai Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. An ɗauke masa Falmata, an ba shi muƙami mai daraja kuma abin tunƙaho. A haka ya ci gaba da gungura rayuwarsa daga shi sai 'yarsa a cikin gida, sai kuma tarin ma'aikatan da suke faɗi tashi akan buƙatunta na yau da kullum a ƙoƙarinsu na son faranta mata kada ta yi kukan maraicin da yake gudar mata. Hakan ya sa kowa yake taka tsantsan da al'amarinta, gudun tsautsayi ya sa su saɓa mata a fitar da su cikin daular da suke cin arziki ta sanadinta. Alhaji Abubakar ya ba shi shawarar ya yi aure ko don ya samu mai kulawa da Basma fiye da kulawar da ya tara tarin ma'aikatan da ke mayar da ita sangartacciya. Amma Fafur ya bijirewa shawararsa kuma ya hana shi ita kamar yadda ya so ɗaukar ta ta dawo cikin iyalinsa saboda kawai ta samu tarbiyya mai kyau, saɓanin wacce yake bata ta kuma tashi da ita tun ƙuruciya har girma. Amma ya rufe idanu ya hana shi ita domin ba zai iya barin Basma ta yi nisa da shi ba. Shi ya zaɓi ya ƙara mata yawan ma'aikata maza da mata, kowa da kalar abin da yake yi mata. Amma duk da haka idan dare ya yi, ko me yake yi dole ne ya katse shi ya zo ya rarrashe ta, sannan ne za ta yi barci, domin sai ta ji ta a jikinsa yana rera mata kalolin waƙa, sannan barci yake ɗaukar ta. Ya gyara mata kwanciya, ya rufe ta da bargo, ya kashe mata hasken ɗakin, sannan ya koma nasa ɗakin ya kwanta. Zuciyarsa cike da tausayin maraicin da ya riske ta da rana tsaka. Kasancewar abin gori bai da wuya musamman a wurin 'yan siyasa, hakan yasa aka sako shi a gaba da ya maɗiɗa a jaridu da kafafen yaɗa labarai akan zancen rashin aurensa da zaman da yake yi a cikin gida daga shi sai ɗiyarsa 'yar shekara 8. Ganin ƙarfi da yaji ana so a ɓata masa suna akan abin da bai taka kara ya karya a wurinsa ba, sai nemo wata bazawara ya aura, amma ba a je ko ina ba zamanta a gidan ya fara girgiɗi saboda Basma ba ta yi na'am da ita a matsayin sabuwar uwar da ake ƙoƙarin manna mata ba. Sannan shi kuma duk abin da bata so to fa shi ma bai yi masa ba komai kyawunsa. Sannan a hankali ana gungurawa da daɗi babu daɗi saboda zamanta mai haƙuri. Amma ko shekara ba a rufa ba ya korata da satifiket na tabbacin rabuwarsu. Alhaji Abubakar ya nuna masa rashin dacewar abin da ya aikata tare da sakacin da yake yi da tarbiyyar Basma, amma ya yi baris da shi da zancensa saboda hangen da yake masa bai san ciwon 'ya'yansa ba dan ya haife su da yawa ne. Shi kuma ya ƙudurta yi mata dukkan abin da take so tunda ita kaɗai ce gare shi, ba zai yi wasa da muradanta ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayi